Babu wanda ya fi su gun daraja da gun ƙwazo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya Rabbi, ina bara a gurinka, daɗe ni da hikima.
Manzo.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari cewa dai insha Allahu ta'ala idan muka dawo zai zama mun ɗora muku daga inda aka tsaya. Kuma kamar yadda aka sani dai, ko in ana biye da mu, malam ya karanto matani na shi hadisin kenan daga cikin wannan littafi na Al-Mustadrak ala Sahihain. Sai zamto kuma mun ba da haƙuri dai mu ce in mu dawo hutu na ɗan gajeren lokaci insha Allah zai zamto an fassara wa masu kallon mu shi wannan hadisi kenan. To saboda haka insha Allah za mu dawo gare ku malam domin mu ji fassara na shi wannan hadisi. Na'am.
Na'am, wato abin da shi mai Mustadrak ya faɗa, wato wanda yake Hakim kenan, a cikin littafin sai na magana ne kan cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a ranar Juma'a yana cewa a cikin ita wannan rana ta Juma'a din ku yawaita mana yin salati.
Ala Sahihain, na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Salati, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Amma kafin ya faɗi wannan magana din sai fara da cewa inna min afdalil ayyam min madha min afdali ayyamikum, shine yake cewa yawmal Juma'a.
Ranar Juma'a sosai kuwa.
Wato daga cikin ranaku ranar da ta fi falala wato a cikin ranaku waɗannan guda bakwai shine ranar Juma'a.
Na'am. Kamar yadda ake ambatanta da shugaban ranaku kenan.
Menene dalili in ji manzon Allah? Ma'ana muna tambayan dalili me yasa ta fi falala?
Gaskiya ne.
Sai ce fihi khuliqa Adam. A cikin ita wannan rana ɗin ce ta ranar Juma'a kenan aka halarci annabi Adam alaihi salam.
Baban al'umma kenan, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Sannan kuma a cikin wannan rana ɗin ce ta Juma'a qubida, aka karɓi wato ruhinsa mai tsarki.
Allahu Allah. Allah.
Wa fihi, a cikin wannan kuma rana ɗin ce dai ta Juma'a maza annafkhatu, adda kwai mi busa ƙafo.
Ta Juma'a. Busa ƙaho.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa wa fihi, a cikin kuma wannan rana ɗin ce asa maza as-sa'aqatu, wato a ranar ake cewa to ranar girgiza. An gane ko?
Girgiza, na'am. Allah.
Ranar tsawa.
Tashin ƙiyama.
An gane ko? Ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
Ka san aka yi bushin ƙafo to kuma akwai ranar sa'aƙa, wato ranar da ake cewa tsawa kowa da kowa ya fito wa yazbillah.
Subhanallah. Tsawa kowa ya mutu.
Allah ta'ala ka samu dace, ka sa manzon Allah al-Mustafa ya wakilce mu a wannan rana ɗin.
Subhanallah. Allah. Ilahi amin.
An gane ko? Yake cewa fa akthiru alayya min as-salat, ku yawaita mini mi salati a cikin ita wannan rana ɗin ta Juma'a.
Na'am. Salati.
Shi yasa ma yanzu idan Juma'a ta zo ga cewa malaman sukan faɗin wato hadisai masu yawa na falala akan a yawan yin salati ga ranar, a yawan yin salati ga manzon Allah a ranar Juma'a.
Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Saboda me? Saboda wato ga abin da suke cewa a yawan yin salati ga manzon Allah a wannan rana.
Na'am.
Yake cewa fa inna salatakum, saboda wannan salati da kuke mana, yake cewa menene? Ma'arudatun alayya, akan bijiro mana shine.
Bijiro mun.
To takan iya yiwuwa ka ce to wanda yake tuhuma misali cewa wannan shirka ne ko bid'a ne, tambaya a nan wurin, ta yaya ake bijiro wa shi manzan Allah wannan shi salati din?
Manzon tsira, manzon rahama. Na'am.
Mutum guda ne ke mashi salati? La, al'umma ce, miliyoyi bal biliyoyi, an gane ko, suke manzan Allah salati a wannan ranar ta Juma'a.
Miliyoyi. Sosai kuwa, sosai kuwa. Sosai.
Kuma akan bijiro masa, kuma in an bijiro masa yakan sanin ɗai bayan ɗai kowa adadin abin da ya masa.
Duka da wannan salati.
Kada ka ce mana kuma wannan shirka ce, ba mu muka ba, hadisi ne a cikin Mustadrak al-Sahihain, ya ce Buhari da Muslimu ba su fitar da shi wannan hadisin ba.
Sosai kuwa, sosai
Shi al-Mustadrak cewa ni na zo muku da wannan hadisi kuma daga manzan Allah ne. Manzan Allah yake cewa ku yawaita yi mana salati a ranar Juma'a, saboda salatin ku ana yi mana mi, akan bijiro mana da shi, akan nuna mana cewa ga abin da kuka yi mana na salati.
sosai kuwa. Salati a ranar Juma'a. Ana bijiro min da sosai kuwa.
Za mu kawo a cikin hadisi na Hayatul Anbiya na Baihaqi inda yake cewa gwalgwadon yin salatinka gwalgwadon kusancinka da ni kenan.
Jayyid. Allah.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa fa inna salatakum ma'rudatun alayya, qalu wa kaifa salatuna tu'rad madha alayka, yaya ake wato bujiro maka da sallan mu, salatin da muke maka?
Allah. Wato su sahabbai su ma kansu a wannan lokacin sun tambaya.
Sun yi tambaya, sai yake cewa suke cewa alhali kuma kada ka kame wa qad madha arimta, kai da kada ka yi wafati, kada ka bar duniya, wato kada ka me ake cewa ka mutu, ta yaya ake bijiro maka da mi da salati?
Sosai kuwa. Lallai kam.
Faqala inna Allah azza wa jalla qad harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Ku sani ku masu tambaya, ku sahabbai da kuke a wannan lokacin, kukan tambayi manzo Allah cewa ta yaya ake bijiro maka da salatin da muke maka.
Da salatin da muke yi.
Yake ba su amsar cewa ku sani, ina mai tabbatar muku da cewa ku sani da cewa jikin annabawa lallai Allah subhanahu ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya haramta wa ita wannan ƙasa ɗin ta ci jiki mai tsarki, mai ƙanshi, mai daraja.
Annabawa. Wato ba rabanta.
Wala Allah wani ce mana shirka muke yi.
Sosai. Sosai kuwa, sosai.
Jikin annabawa jiki ne mai tsarki, jussa ɗin annabawa jussa ce mai tsarki, an gane ko?
Sosai kuwa.
Gangan jikinsu gangan jiki ne mai tsarki, ba shirka muka yi ba, ba guluwanci muka yi ba.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Saboda me? Saboda su annabawa suna da wannan tsarki ɗin ne ruhiyan wa jasadiyan, suna da tsarkin ruhi, suna da tsarkin kuma gangan jiki.
Sosai kuwa. Na jiki. Sosai kuwa.
An gane ko? Manzon Allah yake gaya wa sahabbansa da cewa ko sani Allah ta'ala ya haramta wa ita wannan ƙasa ɗin ta ci jikinmu.
Gaske.
Saboda kenan jikin annabawa haramun ne ga ƙasa ta ci shi, ma'ana kamar ya ta ci, ta lalata shi, ya lalace, haramun ne ga ita wannan ƙasa ɗin, in ji wa?
Sosai kuwa.
In ji manzon Allah.
Sallallahu.
Ba wai annabawa ba, muna da salihan bayin da ba annabawa ba ne ba, tarihi ya tabbatar har kwanan yau yana nan a rubuce a duniyar musulunci.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Akan tone kabari daga cikin kabarruka idan ana so misali a yi wani gida ko abin da ya kama da haka. Har an manta da cewa nan wani makwancin wani ne, kasantar mu yanzu a yankin mu, ina ce yankin yana nufin wato a yankin Afirka bi sura ama.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Ba a cika kulawa da makabarta ba.
Sosai kuwa.
Saboda me? Saboda wahabiyawa sun zo sun lalata aƙida ta a kula da mi da kabari.
Subhanallah.
Ma'ana idan sai kaga kawai an gina kabari cikin daji da ciyayi da komai da macizai da kunamu, ba wani shara ba komai.
Ba ziyara ba.
Yanzu ma ne fikira ta irin fikira ta harka islamiyya ta zo tana wato girmama makabarta, akan nome wannan ciyayi dan a share a ƙone a kai ziyara dan a me ake cewa a ziyarci wannan makabarta din.
Na'am. Sosai kuwa. A gyara wajen. A rinƙa kai ziyara ana musu addu'a.
Amma su mutane abin da aka koya masa shine cewa abin da wahabiyanci zai koya shine cewa wato idan mutum ya mutu shikenan, wato an gama, ba a kai ziyara, ba a share wannan makwancin nasa, ba a wato me ake cewa tsaftace wajen, a'a sai a bashi da macizai da kunamu da komai duk cikin makabarta.
Sosai kuwa. An gama.
Wanda wannan wala Allah, wala Allah ba mu da tabbaci, ba ilimin gaibi ke gare mu ba.
Sosai kuwa.
Wala Allah waɗansu masa'ib da wani rashin ruwan sama da ake yi da wani fari da wata musiba, wala Allah yakan samo asali ne daga wannan janibi din.
Lallai ko malamai su ma sukan gaya haka, sukan faɗi wannan magana.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Saboda me? Saboda ba a girmama makabarta ta musamman makabarta al'ummar musulmi. Akwai waliyai a ciki. Abin da nake son faɗi shine cewa har a kwanan yau, har a zamanin da muke ciki, za ka iya samun cewa mutane sukan je su yi rame ko su kawar da wani al'amari, suka so su yi gida ko masallaci ko abin da ya kama da haka, ko su buga shaguna ko kasuwa ko wani abin da ya kama da haka, su samu cewa a nan wurin akwai kabari kuma a tarar mutum gashi nan jikinsa sumul, bai lalace ba, kamar yau aka business ya sha faruwa ga bayan Allah.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Gashi nan bai lalace ba. Sosai kuwa.
Wannan yana cewa salihan bayi kenan, waɗanda ba su kai daraja ba ta a'immatu Ahlul Bait alaihim salam, waɗanda ba su kai daraja ba ta annabawa alaihim salam, an samu jikinsu garau sumul ba abin da yi.
Ballantana annabawa. Gaskiya.
To me zaka ce ga annabawa?
Gaskiya.
Wannan ishara ce Allah ta'ala shi na cewa wato mutanen nan masu daraja ne, mutanen nan masu matsayi ne, kuma ni ina da ƙudura in iya kiyaye wannan rayuka ɗin na annaba kar su lalace insha Allah, saboda shi ya yi jikin kuma shi ya ga dama yanda yake so ya yi da shi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda kenan a nan wurin wal Allah mu ɗan yi kira kafin in karanta masdari na biyu
Sosai kuwa. Na'am.
ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi da su kula da gyaran makabarta, da su wato inganta makabartan al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Ba ma al'ummar musulmi ba, kada mu kai ta cikin musulunci. Ka kalli mutanen da suke ba musulmi ba, idan mutanensu suka mutu ya suke raya wajen?
Yanda suke raya wajen suke girmama.
Sukan je su share, su kai irin wato wani kayan fulawa masu kyau, ba su fai iman da lahira ba.
A gyara wurin. Sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai.
Ma'ana ba su yi iman da risala ba, wato shine alqur'ani da manzan Allah kuma.
Gaskiya ne.
Ba su yi iman da wannan ba, ba su yi iman da sako ba shine alqur'ani, ba su yi iman da dan saƙon ba wanda ya kawo saƙon shine manzan Allah. Amma idan mamatansu sun mutu sukan gyara wannan wajen da kyau, har da fulawoyi a aje su kai suna sa turare wurin yana kanshi.
Su girmama su kuma. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma al'ummar musulmi waɗanda suka yi iman da cewa akwai lahira gobe kiyama, akwai hisabi, akwai wato tashin alkiyama, akwai ranar busa ƙaho, duk sun yi imani da wannan, sun san cewa wato manzon Allah kuma zai ceto gobe kiyama in ma har waɗansu ba su yi imani ba.
Sosai. Sosai. Sosai kuwa.
Amma sai ka tarar da makabartan al'ummar musulmi gata ga kamarta, wato duk ciyayi. Ina iya tunawa watan wata rana wata makabarta, Allah ta'ala shi gaggauta fito mana da jagoran Musa Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah.
Na'am. Allah. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi.
Makabarta ce ta yi ciyayi, Har aka samu wani macijin da ya hana mutane ma su yi shara a cikin makabartan.
Subhanallah.
Har aka samu wani macijin da ba wai ba baka isa ma ka kai ziyara a cikin makabartan yanzu zai ahsantum, zai fito maka ya sare ka.
Wajen ya zama rinki kawai. Subhanallah.
Amma aka samu waɗansu bayan Allah masu daraja ƙarƙashin jagorancin su Sayyid Hafizahullah, Allah ta'ala shi ƙara fito mana da shi ko shi ƙara inganta masa lafiya.
Hafizahullah. Ilahi, ilahi, ilahi amin.
Aka samu Harisawa suka je da duka wannan macijin wanda ya hana mutane su wala a cikin makabarta ɗin, suka je suka yi mi, suka share wannan ciyawa ɗin.
Aka gyara wajen.
Harisan ko suka yi kokowa da su da macizin, alhali suka gama da macijin kuma suka kashe shi, kuma suka share ciyawan, kuma suka yi mi, suka gyara makabartan ta yi kyau.
Sosai kuwa. Allah.
Wannan jagoranci aka samu nami mai kyau wanda ke kula da al'amuran al'ummar musulmi.
Sosai kuwa.
Laula Sayyid yanzu da wannan makabartan na hal abadan abada, ma'ana da shikenan ta gagari al'ummar musulmi, suna ji suna gani.
Shikenan. Lallai kam. Subhanallah.
Saboda kenan al'ummar musulmi, ku dawo a gyaran makabartan ku, ku share ta da kyau, ku zanki kai ma 'yan uwanku musulmi, iyayenku, malamanku, kannanku, iyalanku, ƴaƴanku, ku zanki kai musu ziyara lokaci zuwa lokaci, har da akalla ku zanki kai musu ziyara ranar Juma'a.
Ziyara. ‘Ya'yanku. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ku ziyarce su, ku karanta musu Fatiha da qul huwallahu, ku karanta musu waɗansu addu'o'i, ko Allah ta'ala zai rahamshe su.
Sosai kuwa.
Suna nan suna jiran ku kawo musu me ake cewa addu'o'i daga wajajen ku da kuke cikin rayuwar duniya a yau.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sai ku share makabartanku, ku gyara, ku ɗauke ciyayin da ke da kwai. In ciyayi ya fito a nome, a share, a ƙone, a gyara kabarruka da kyau, su yi kyau, mutane su ji daɗin ziyara a wurin.
Sosai kuwa.
Ba a bar ciyayi ba, a bar mamata cikin wato wani irin wulakanci. Daga cikin waɗannan mamatan akwai waliyai na Allah subhanahu wataala.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Dan mene Allah ba zai ɗauki ruwan shi ba na sama? Dan mene Allah ba zai ɗauki albarkar shi ba da ke cikin doron ƙasa?
Gaskiya ne.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda ba ku gyara ƴan uwanku al'ummar musulmi ba.
Ba a girmama bayin Allah ba.
Wannan kawai ya samo asali ne saboda me? Dasisa da wannan manhaji ko tsari ko turban da aka zo aka ɗora musulmi akan cewa duk in mutum ya mutu khalas, ma'ana ba shi ba wata rayuwa, kawai ya riga ya gama aiki.
Shikenan.
Ma'ana idan mutum ya mutu bai da wani amfani.
Subhanallah.
Ina aka samu wannan tunani ɗin gurɓatacce? Tunani ne na wahabiyanci, tunani ne na izala, wanda da mutum ya ce maka shikenan khalas ya mutu shikenan.
Sosai kuwa. Banu Umayya, Banu Umayya kenan.
An gane ko?
Na'am.
To ku dawo daga rakiyan wannan tsari ɗin. Mamata daga cikinsu akwai waliyai na Allah subhanahu wa ta'ala. Mamatanku sukan jira ku ku yi musu addu'a. Mamatanku sukan jira ku ku kai musu ziyara a wurin makabartansu.
Sosai kuwa.
Mamatanku sukan jira ku da ku je karanta musu Fatiha har da akalla a makabartansu. Ku share ko me ake cewa, ko da ba mamacinka ba, ka share, za ka samu lada gobe kiyama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
An gane ko?
Wanda in muka duba addu'o'in nan yanzu shine kawai abubuwan da zai zama ya amfanar da su.
Balantana kuma makabarta ta al'ummar musulmi.
Tunda ayyuka sun yanke.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum.
Sosai kuwa.
Saboda me? Saboda yanzu wannan addu'o'in da za ku yi musu shine zai amfane su.
Sosai kuwa.
Ba su da wani aiki yanzu. Mun faɗa a farko farkon jalsan mu ta wannan shi bahasi din cewa wato mutum idan ya mutu abubuwa duk sukan yanke masa sai guda uku: ko ya bar ɗa na gari ya zanki mashi addu'a, ko kuma sadaka jariya wato yayi, ko kuma malami ne na ilimi ya bar ilimi, ya koyar da ilimi, an bar ilimin ana karantar da shi a cikin wato me ake cewa a cikin madrasu, a cikin makarantu na musulunci, ana kai masa ladan.
Suna yanke. Lallai kam. Ko sadakatar jariya. Sosai kuwa. Ana amfanuwa da shi. Sosai kuwa.
An gane ko? Wannan shine kawai.
Na'am.
To ka gaya mana mutumin da yake shi ba malami ba, mutumin da yake min shi ba ma talaka ma ne, bai da ma abin da zai sadaka din jariya.
Allah.
Kenan yanzu yana jiran wani bawa na Allah ta'ala zai mishi addu'a, yana jiran ɗansa, yana jiran wato me ake cewa mahaifinsa, ko kuma kai mahaifinka yana jiran ka hadda akalla ka je karanta mashi Fatiha.
Ya zo ya masa addu'a. Sosai kuwa.
Eh?
Sosai kuwa.
Baka san wato irin wani irin yanayi yake ciki ba, amma in ka karanta mashi Fatiha baka san iyakacin lada ba ta Fatiha, baka san irin farin cikin da zai yi ba.
Da amfanin da za ta yi masa.
To amma ya za a ce ka bar mahaifinka cikin ciyayi, ka bar ɗanka ko matarka cikin ciyayi, baka share ba, barantana ka je ka samu wurin da ka zauna ka yi mishi addu'a, balantana ya ji daɗi, balantana san cewa ya bar wanda zai amfani shi a gidan duniya.
Gaskiya. Subhanallah. Gaskiya ne. Subhanallah.
Wannan kira ne ga al'ummar musulmi da su kula da makabartunsu, ba shirka ba ne ba. Ka je wurin kabari ka karanta ma sahibin kabarin addu'a, ka karanta mishi ziyara, ka yi sallah a wurin, ba shirka ba ne, ba bid'a ba ne, ba neman kusancin shi mai kabarin ba ne ba, bal ma neman kusancin shi wato Allah subhanahu wata'ala ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Mutane su fito daga wannan fikira ta cewa mai ake cewa matacce baya amfanarwa. Lalle matacce shi na amfanarwa, musamman idan shi salihin bawa ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Musamman yanzu da muke magana akan shine Al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Alaihi wa sallam. Na'am.
Wala Allah in ƙara karanta masu kalmar masdari wanda ke nuna mana cewa wato annabawa suna da amfanarwa, wa bil akhas manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a cikin shi wannan littafi na wato Hayatul Anbiya salawatullahi alaihim, wanda na yi ishara akan shi yanzu ba'da wafatihim na Baihaqi kenan, A shafi na 72 ga ibaran da yake faɗa zuwa shafi na 73.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallam. Na'am. Na'am.
Hadisi ne shi ma yake cewa daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shafi na 92 zuwa 93.
Alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah yake cewa fa akthiru alayya min as-salati fi kulli yawmi madha juma'a, fa inna salata ummati fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi juma'a, faman kana aktharuhum alayya salat kana aqrabuhum minni manzila.
Allah. Ummati. Allah. Allah.
Manzo Allah yake cewa ku yawaita yi mana salati a ranan me ake cewa juma'a.
Juma'a. Na'am.
Wala Allah wani ya tambaya ce to yaya ake yin salati din? Na'am, salati shine kace Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad a taƙaice.
Wa ali Muhammad. Sosai kuwa.
Wannan idan baka so ka tsawaita ka tsawwala sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jayyid.
In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim,
Yankakken salati kenan.
Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, to baka yi wa annabi salati ba, saboda shi manzan Allah ya ce ma sahabbai kada ku yi mini salati wato yankakke.
Kada a yi masa yankakken salati.
Sahabbai suka ce kayya kayya kayya, wani irin salati ne yankakken salati? Aftar kenan.
Abtar, na'am.
An gane ko? Yake cewa salatin za ku ambace ni ba ku ambaci ali na ba, ku ce wato ba ku ambaci iyalai na ba.
Na'am. Iyalai na ba. Sosai.
Yanzu in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, to kayi yankakken salati.
Subhanallah.
Kuma musulmi a matsayinsa na musulmi ba zai so ba a ce yayi wa manzan Allah yankakken salati, musamman wanda yake da shauƙi, wanda yake da san manzan Allah sosai, ba zai yi ba ya ji an ce ai wannan salatin da kai wa manzan Allah yankakken salati ne.
Yankakken salati. Yankakke ne kuma manzon ya ce bai son yankakken salati.
Ahsantum. Kenan dole ka ce menene? Dole ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita, wato kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Ala Muhammad wa ali.
In kana so ka ɗauki salatin ne mai tsawo sai ka kama inda muka fara.
Mai tsayi, na'am.
An gane ko?
Na'am.
In kuma takaitaccen salati kake sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am.
Wannan shine salati a taƙaice wanda idan ka yi manzan Allah shi, kai mashi 10 zai maka 100, kai mashi 100 zai maka 1000, kai mashi 1000 zai maka albishir da gida na aljanna.
Dubu.
Wannan dukkan al'ummar musulmi sun yi ittifaki akan wannan. Gashi ma shi akan sai yake cewa wanda ya yawaita yi mana salati daga cikin al'ummata a ranar juma'a, in ji manzon Allah, yake cewa to mafi yawan kusanci gare ni shine mafi yawan yin salati gare ni a ranar juma'a, in ji wa?
Sosai. Na'am. Kusanci. Wanda ya fi yawan salati.
In ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda kenan yanzu manzon Allah shi ana neman ana iya samun kusanci gare shi na cikin barzakh. Na'am, amsa ita ce na'am, na'am, na'am.
Sosai, sosai kuwa.
Akan iya samun kusanci da manzon Allah in har kana son ka nemi kusanci da shi, yana cikin kabari a yau, bai maka nisa ba.
Sosai kuwa.
Idan kana neman kusancin manzon Allah yana nan yanzu kana iya samun me ake cewa kusanci da manzon Allah.
Akwai hanya, ga hanya.
Akwai hanyoyi masu yawa. Daga cikin hanyoyin shine ka yi mi ka dinga yawaita yin salati ga manzon Allah ranar Juma'a, wanda muka ce ka bara cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammadin
In baka so ka faɗi shi wannan salati din, shi nan a cikin Buhari, sai karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
wa ali Ibrahim.
Wannan shine salatul Ibrahimiyya.
Sosai kuwa.
Shine kuma sahabbai suka tambayi manzo Allah cewa a taƙaice kina ya za mu ce, sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ali.
In kana jin tsoron cewa wannan salatin misali na 'yan Shi'a ne, ba salatin 'yan Shi'a ba ne, salatin manzan Allah ne.
Sosai kuwa.
Haka ya koyar da sahabbai, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sosai kuwa. Wa ali Muhammad.
Kada ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kai shiru.
Wa sallim. Gaskiya.
Wannan salati ne yankakke. Ina mai tabbatarwa kuma a matsayinka na mai son manzan Allah, a matsayinka na wanda kake son ka nemi kusanci ga manzan Allah, ba za ka so ba a ce yanzu kai manzan Allah wanda yake mai ake cewa kai mishi menene salati wanda yake yankakke.
Yankakken salati. Gaskiya.
Wani irin salati ya kamata ka ce shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad.
In kana so ka hada da sahabbai babu mushkila, kana iya cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ashabihi muntajabin.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Wannan ba laifi ba ne ba.
To.
Saboda kenan ana iya neman kusanci da manzan Allah.
Ba bidi'a ba ne kuma wannan?
Na'am.
Ba bidi'a ba ce?
Bid'a shine idan muka ce abin da ke daidai, ma'ana in muna so mutum yana so ya hada da sahabbai misali, ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ashabihi almuntajabin, in yana so ya hada da sahabbai.
Na. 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 Wa ali Na. Na.
Amma salatin da yake sananne, rubutacce, wanda yake daga kauli, daga magana ta manzon Allah, shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rubutacce. Yawwa. Shi. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Na.
An gane ko?
Na.
Me yasa na kawo wannan? Saboda wani ai zai kalle mu cewa yanzu ai me ake cewa suna yan shafakan wilaya ne kenan, masu zagin sahabbai ne. An gane ko?
Subhanallah. Kamar yadda suke cewa kenan, suke rayawa.
Waɗanda yanda suke cewa, an gane, yanda suke rayawa, yanda suke wato za'ama din cewa wato ana zagin sahabbai, ba zagi ba ne ba.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Mu abin da muka sani a cikin littattafai na sunna da shi'a waɗanda suka yi ittifaqi shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muke fito ma da al'umma.
Wannan kuma malamai masha Allah yanzu ma akwai malamai da suke yanzu daga Saudiya suke faɗin wannan bayani din.
Sosai kuwa, sosai. Sosai kuwa.
Malamai waɗanda suke 'yan Saudiya ne, ma'ana ƙarshen wahabiyanci kenan, ƙarshen tushen inda izala ta fito kenan a Saudiya.
Sosai kuwa.
Su kansu suna israri da cewa salati na manzan Allah hakikatan salati shine kace Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shi ne wannan. Wa ali Muhammad.
An yi kuma ikhtilafi akan cewa su wane ne ali Muhammad. Hadisi daga cikin wato hadisai na 'yan uwan mu Ahlus sunna, banda cewa mu da mun tabbatar da su, mun san da cewa ko su wane ne ali din, amma saboda mu yi muku ishara da cewa su wane ne ali din, littattafan ku suka faɗi.
Ga ayoyi kuma. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
An gane ko? Su Musnad Ibn Ahmad ya kawo cewa al ɗin nan shine wato Fatima da Ali da Hassan da Hussein.
Na. Da Hussein.
Ba mu muka faɗi wannan ba.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na.
Sau kenan ashe zai iya yiwuwa ga mutum musulmi ya nemi kusanci ga manzan Allah, ya nemi kusanci ga wato khatamul anbiya, ya nemi kusanci ga wanda yake shine al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta hanyar yawaita yi masa salati a ranar Juma'a, kamar yadda shi manzan Allah din yayi ishara a nan wurin.
Juma'a. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi mai littafin ma na Baihaqi,
Lallai wannan sai mu ce ba ƙaramin bonanza ba ce ta samu. Ka gani hanya mai sauƙi ma'ana na samun kusanci zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
jazakumullahu khairan, ahsantum, wannan fursa ce. Ahsantum, ahsantum.
Lallai.
Masu cewa yanzu bai da amfani, yanzu gashi shi manzo Allah shi da kansa ma yake cewa yanzu har yanzu ƙofa a buɗe take.
A buɗe take. Na.
Kana neman kusanci gare ni tunda baka gane ni ba yanzu ga hanya nan wurin.
Ga hanya.
Ka yawaita wayi manzo Allah mai ake cewa salati a ranar Juma'a kamar yadda ya faɗi.
Na.
Wannan hadisi ne na uku daga cikin jerin hadisan da muke kawowa a matsayin dalili wanda yake tabbatarwa da duniya cewa manzon Allah yana raye kuma zai iya amfanarwa, amfanawar da wato duk mutane sun yi mai ake cewa tunanin ya wuce nan amfanarwa, ma'ana amfanarwa mai amfani, amfanawa ba wacce take wato iyakantacciya ba, wacce wahabiyawa suka daidaita shi da sahabbai, suka daidaita shi da cewa rayuwar shi ta barzahu rayuwa ce irin ta kowane mutum wanda yake musulmi.
Dalilai. Yana kuma amfanarwa. Sosai kuwa. Kamar ta kowa ce.
Na'am, mun faɗa mu ma a cikin karatuka mu cewa kowane mutum, babba da yaro, namiji da mace, in dai mutum ne, in dai halitta ce ta mutum, to tana raye a barzakh.
Sosai kuwa.
Sai dai rayuwar wani takhtalif daga rayuwar wani.
Ta sha bamban.
Mun faɗa a baya, ba buƙatar sai mun ta maimaita da abin da muka faɗa a baya.
Sosai kuwa.
Mun ce rayuwar wani mai kyau ce, rayuwar wani wa iyaz billah saboda ayyukansa da ya mara kyau a gidan duniya, za ga rayuwar shi ta barzakhu wa iyaz billah rayuwa ce ta musiba da bala'i da uquba, kamar yadda kuke gani yanzu misali a irin fumafumai in aka yi misali na rayuwar, misali ga wani nasa cin kabari, maciji ya fito, wato kunamu sun fito suna irin kamatu sun zagaye gawa din.
Sosai kuwa. Subhanallah. Subhanallah.
An gane ko?
Sakamakon ayyukansa.
Wannan kamar misali ne ake kawowa cewa mutumin da yake aiki wanda yake mara kyau, to haka rayuwansa za ta kasance a cikin kabari.
A barzakhu.
An gane ko? Wannan kamar misali ne, amma misdaqi na haƙiƙa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san haƙiƙanin wannan rayuwa din.
Na'am. Wata
Kazalika bil aks, haka nan kishiyan wannan, mutumin da ya yawaita manzon Allah salati, mutumin da ya zanki taimaka wa gajiyayyu, mutumin da ya zanki taimaka ma shuhada, misali ƴaƴan shuhada, musamman irin wannan lokaci da muke ciki yanzu, ka je ka samu ƴaƴan shahidai ka tallafa masu, ka ba da haƙƙinsu, ka shafa kan maraya, ka shafa kansa kamar yadda kake shafa kan yaranka, ka ɗauke sa ka rungume sa, ka yi masa abin da zai yi dariya, ka yi masa abin da zai faranta masa ciki, saboda wato an kashe mahaifinsa a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sada zumunci. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Faranta masa rai. A tafarkin Allah.
To za ka samu lada in kan mutu za ka dangana waɗannan ayyukan a cikin kabarinka, saboda me?
Sosai kuwa.
Ka kyautata ma ɗan shahidi, ka biya masa kuɗin makaranta, ka shafa kansa, ka saya masa uniform na makaranta, ka faranta masa, ka sa ya yi dariya, ka sa ya ji daɗi, Kasa wato ya ci kamar mahaifinsa yana nan.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To waɗannan ayyuka ɗin, ko kuma ka gina makaranta, ko kuma ka gina rijiya ana shan ruwa, ko kuma ka kwashe kwata a unguwarku, ko kuma ka yi shara baka watsa a maƙocinka ba, ka ɗauke wannan shara da ƙofar gidan ka kai ta bola ka aje, ba ka ɗauki sharan ba ka wurga ba wato me ake cewa maƙocinka.
Sosai kuwa.
Kaga wannan duk ayyuka ne masu kyau na lada za ka same su a cikin kabarinka.
Subhanallah. Kabari sosai kuwa.
Ka je ka kai wa malamai na Allah ziyara, an gane ko?
Na'am.
Ka kai ma annabawa ziyara, kamar ka je Madina zaka ziyarci manzon Allah, zaka ga wannan ziyara din, zaka ga wannan ziyara din a cikin kabari, wato a barzakh din rayuwar mutum, mutum zai ga wannan lada din.
A cikin kabari. Sosai kuwa.
Saboda kenan barzakhu rayuwa ce ta annabawa wacce suna iya yin wani abu a gidan duniya, musamman ma wanda yake khatamul anbiya al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Anan wannan hadisi yake cewa ba nan ba, Suyuti ya rawaito shi wannan hadisi, in ji shiwa, in ji bai haƙi yake cewa wa auraduhu Suyuti fil Jami' as-Sagir.
Na'am, na'am,
Suyuti shi da littafi mai suna Jami' as-Sagir, ya rawaito wannan hadisin wanda muka karanta mai yanzu masu kallon mu. Haka nan ma Albani shi ma yayi mi ya rawaito shi wannan hadisi a cikin littafin shi na mi na wanda yake cewa wato fi da'if al-Jami', shi ma ya rawaito shi wannan hadisin.
Jayyid. Hadisin.
So kenan wannan hadisin ingantacce ne in ji bai haƙi, kuma ba shi kaɗai rawaito hadisin ba, malamai na Ahlus sunna sun rawaito wannan hadisin wanda yake nuna cewa manzon Allah ya ce in kana son ka nemi kusanci da shi duk da yake baya cikin ita wannan duniya din, to ka yawaita salati a gare shi a ranar tashin me ake cewa a ranar Juma'a.
Da sun rawaita. Na'am. Ga hanya. Ranar Juma'a. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan yana daga cikin shi ma dalili wanda muka dogara da shi a matsayin cewa zai iya yiwa manzon Allah khatamul anbiya ya amfanar duk da yana cikin rayuwa ta barzakh, wacce muka ce wannan rayuwa ta barzakh wahabiyanci ko kuma abin da ke mishi wato izala yayi ƙoƙarin ya raba mutane da wannan rayuwa din, yayi ƙoƙarin ya ce mutane wato duk wanda ya mutu kawai ya mutu kenan, duk hadda manzon Allah yayi duk yayi ƙoƙarin kawar da wannan usus din, waɗannan wato shika-shikai din wanda al'umma za ta iya dogaro a kansu ta gina kuma a ƙa'id ɗinsu, wannan kuma wannan haɗari ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sosai kuwa. A bashi. Subhanallah. Na'am. Sosai.
An gane ko? Saboda kenan wannan abin da muke son mai fitar a ƙarshe shine cewa manzon Allah yana amfanarwa, shina da makamat, shina wato da matsayi, shina da falala, shina da wato darajat ɗin da alƙalami ko baki mu da muke yin furuci yanzu ba za mu iya faɗin komai da komai ba akan rayuwa ta manzon Allah ta barzakh sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Ba kaɗan ba. Sosai. Ya yi kaɗan ya rubuta. Gaskiya. Sallallahu alaihi wa sallam.
A zama da ya gabata sati biyu suka wuce mun ci dama assalamu alaika da muke faɗa ya rasulullah a cikin sallah misali, ko tashahhud da ake yi, mun ce me amfanin ka zan ƙin magana da wanda yake baya ji.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
In ka ce assalamu alaika ɗin nan, in kau bai amfanarwa ko bai ji, ya kamata ka yi ma dutse ne kawai, ya kamata ka yi ma icce ne, ya kamata ka yi ma abin da ke jamid, abin da ke bai amfanarwa bai ji, wanda ke summun bukumun bai ji bai kome bai amfanarwa.
Alaika. Gaskiya sosai. Gaskiya. Gaskiya.
To in kau har manzan Allah bai amfanarwa, ya kamata a ce me ake cewa salatin da ake mishi ya zama to irin wannan, wato kamar ana yi ma dutse ne.
Gaskiya.
Amma wannan yake nuna cewa yana amfanarwa, yana ji, yana tare da mu, kuma ma zai cece mu muna gidan duniya yana barzakh.
Yana tare da mu. Gaskiya.
An gane ko?
Na'am.
Shi sa muke cewa assalamu alaika ya rasulullah.
Ayyuhan nabi sallallahu alaihi.
In akwai fursa in faɗi dalili na uku na
To insha Allah malam za mu ɗan ba ku haƙuri da insha Allah za mu je hutu.
ina da dalili na.
To insha Allah in mu dawo in an samu dama haka insha Allah ma ba ku ƙarin lokaci za mu to an kammala mana bayani. To masu kallo dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri mai albarka, kuma a wannan ne muka kawo dai kan gaba da za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo kuma kamar yadda aka sani dai lokacin naku ne wanda kuma za ku ba da taku gudunmawan, sai a kasance tare da mu insha Allah.
Bayan Allahu ya samar da halitta don maki, ya ɗaukaka ɗan Adam.